Min nufusi wa in tajid za iffatin fali'illatin la yadhlimu. Zalunci hali ne na zuciya. Duk wanda ka gani yana da zalunci a zuciyar shi. Halin rai ne ta yi zalunci, haka rai take. Wa in tajid za iffatin, duk wanda ka samu yana da tsantseni, yana da kamewa daga aikata zalunci, fali'illatin la yadhlimu, wani dalili ne yasa baya zaluncin, ko dai tsoron Allah ko tsoron kada a kama shi. In dai kaga mutum bai yi zalunci ba, to fali'illatin la yazlimu, wani dalili ne ya sanya shi baya yin zaluncin din. Amma dai kowa ka gani to azzalumi ne a zuciyarsa, yana kwance da zaluncinsa a zuciya. Wani ya fito da nashi zaluncin sai a gani, sai a mai tambari cewa azzalumi. Wani kuma sai ya haɗiye zaluncinsa, shikenan sai ya zama ba zalumi ba. Amma babu wanda ba zalunci a zuciyarsa. Jama'a, muna gane wannan? Halayya ce ta rai. Halayya ita rai ta ginu ne akan son kanta. Ba sa kuma bayanci wannan ba. Rai duk wanda ka gani ya ginu akan son kansa ne. Da yanzu za a ce misali ga ₦2,000 mu raba ni da alaramma, da 'yan dubu dubu da 'yan ɗari biyar biyar, zan iya ɗauke 'yan dubu dubu don in bashi 'yan ɗari biyar biyar su cika mar aljihu saboda son rai. Kun lura? Haka ɗan adam yake. Idan da za a ba mu sabbin kuɗi da tsoffin kuɗi, zan ɗau sabbi in bashi tsofaffi. Shi sa kaga in za mu ba da canji ko za mu yi wani abu, sai mutum ya zaɓo tsoffi ya ba wani, shi ya riƙe masu kyau. Jama'a, mun fahimta? To wannan mummunan mu'amalar da muke wa juna na san zuciya, har Allah muna mashi haka. Eh, ɗazuni na yadda wata ₦100 da aka ba da sadaka a masallaci, shi ma wanda ya ba da kila ya rasa yadda zai da ita ne dan ba ta karbuwa. Duk mai karɓar sadaka ka tambayan agaji za su gaya maka. Sai mutum ya ɗauko kuɗin da baya so sai ya bayar a ina? A masallaci. Dama mun saba muna da 'yan dubu dubu mu ciro mu ga to ba waɗannan ba. Muna da 'yan ɗari biyar biyar mu ciro mu ga ba waɗannan ba. Muna da 'yan ɗari can sai mu ga 'yan hamsin hamsin su ne na Allah, sai mu ciro mu ba Allah. Har Allah muna masa wannan mu'amalar. Wato dai ka san shi mutum yana da san rai. Su wanda ka ga ya tsaya ya cika amana, zaɓin Allah ne. To amma wanda yake cika amana da mai cin amana ba ɗaya ba ne. Shi ne abin da wannan aya ainihin za ta karantar da mu. Don haka Allah ta'ala yake cewa afa manittaba ridwanallahi, shin wanda ya bibi yarda Allah, ya nemi yarda Allah subhanahu wa ta'ala, kaman ba a bi sakhtin min Allah, yana daidai da wanda ya koma da fushin Allah? Yana daidai da wanda ya kamfato wa kansa fushin Allah ne? Wanda ya kamfato wa kansa fushi na Ubangiji, wa ma'awahu jahannam, kuma makomarsa wutan jahannama, wa bi'sal masir. Tir, ya Allah ya ce tir da jahannama ta zama ita ce makoma gabawa. Muna gane wannan ko? Malamai sun yi bayani akan wannan aya. Daga ciki akwai shi al-Imam Ibn Kathir da ma mai Imamul Qasimi a tafsirinsa Mahasinu Ta'wil, da dai sauran littafai na malamai masu fassara Alkur'ani, cewa abinda ayan nan take nufi, la yastawi man ittaba'a ridwanallahi, ba sa zama ɗaya wanda ya tsaya ya biyar da Allah fi ma shara'ahu, cikin abin da Allah ya tsara. Idan ka bi abin da Allah ya tsara, ka biyar da Allah. In ka fanɗarewa abin da Allah ya tsara, yanzu ka fanɗarewa Allah. Mun gane abin? Cikin abin da Allah ya tsara, bin wannan tsarin na Allah da ya ce likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Allah ya ce dukkan ku mun sanya muku shari'a, tsarin rayuwa, mun sanya ku akan dokokin shari'a, wa minhaja, da kuma tsarin rayuwa da muke so ku tafi a kai. Akwai tsarin da Allah yake so mu tafi a kai, ba wanda mu muka ga dama ba, ba wanda mu muke so ba, a'a, tsarin da Allah yake so. Jama'a, muna ganewa? Don haka nan idan mutum ya bi shari'ar Allah, to ya biyar da Allah. In ya bi shari'ar Allah, ya biyar da wa? Ya biyar da Allah. Baya daidai da wanda ya kamfato wa kansa fushin Allah. Wanda ya biyar da Allah ta hanyar bibiyar abin da Allah ta'ala ya tsara. Don haka Fastahaqqa ridwanallahi wa jazili thawabihi, ya cancanci yardar Allah, ya cancanta Allah ya yarda da shi kuma ya samu tulin lada ta Ubangiji sakamakon ya bi abin da Allah ya tsara. Yana daga cikin abin da ya sa muke wahala, fanɗarewa tsarin Ubangiji a cikin komi. To kaji mutum ya rugo da gudu, "Malam, don Allah ina da tambaya ne, wallahi na shiga wani irin hali, na shiga uku. E, ni da iyali na ne muka samu saɓani, na sake ta sake uku. Don haka da Allah malam, yanzu ya za a yi?" Bayan ya gama barna, lokacin da kai sakin, me yasa baka zo wajen malam ba? Ai da lokacin kafin kai sai ka kira malam ya baka me? Ya baka shawara, ko ba haka ba? Don da ka tashi aurenta baka aure ta a gidansu ba, sai da ka zo masallaci, kana nan kana biyayya ga liman, kana saukar da kai ƙasa har aka ɗaura maka auren. Amma in ka tashi yin wani hukunci, ba ruwanka da kowa, babanta bai da kima, babanka bai da kima, liman bai da kima, kowa bai da daraja, abin da ka ga dama shi za ka yi. Shi yasa muke yin abin da muka ga dama. Jama'a, muna ganewa? To wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Babu inda Allah bai sanya mana tsari ba, babu inda Allah bai sanya mana shari'a ba. Allah ya sanya mana tsare-tsare, Allah ya sanya mana shari'o'i. Bin waɗannan tsare-tsare shine samun yarda Ubangiji, fanɗare ma wannan tsari shine shiga cikin ukubar Ubangiji. To kaji, shi yasa Allah ta'ala a wata aya yake cewa: afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika al-haqqu kaman huwa a'ma.
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah tabaraka wa ta'ala ce: afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika al-haqqu kaman huwa a'ma. Shin wanda ya sani, ya yarda, ya karɓa, ya gamsu cewa abin da Allah ya saukan maka, ya kai wannan annabi, shine gaskiya daga Allah, yana daidai da wanda yake makaho? Nan wani irin makaho? Makaho na ma'ana, wanda bai san Allah ba, bai san manzan Allah ba, suna zama daidai da wanda ya san Allah kuma ya san abin da Allah ya saukar wa manzansa Annabi Muhammad na Alkur'ani? Yau duniya ta rikice. Da za a bi Alkur'ani na sati ɗaya, duniya za ta dawo daidai. Da za a dawo a bi Alkur'ani na sati guda kacal, duniya za ta dawo daidai ta natsu. Muna ganewa? Inda za a bi Allah, inda za a bi Allah. To amma yau ba wai kafirai ba, hatta munafukai, idan aka ce za a yi shari'ar musulunci, yaƙar abun suke. In kun tuna lokacin da aka yi magana shari'a din na a ƙasar nan, ai hada wasu munafukai sun ta fitowa a rediyo suna suka abun. Wasu jahilci ne, wasu kuma tsabagen munafunci ne. Ana zaune lafiya, wai za ku kawo shari'a? A'a, waye ba da zaman lafiya? Allah. Shari'ar wa aka ce abi? Wanda ya baka zaman lafiya, sai aka ce ka bi dokokinsa. Me laifi nan? Zaman lafiyan da kake mora ba wai ka samu don ka cancanta ba ne, a'a, Allah ne ya baka da ganin damarsa. Sai aka ce a dawo a ajiye tsarin kowa a bi na Allah. To me laifi a nan? Me laifin? Jama'a, muna ganewa? So don haka nan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, shin wanda ya san abin da muka saukar maka na gaskiya cewa daga Allah ne, shine kuma gaskiya, yana daidai da wanda yake al'a'ama, makaho, wanda baya gani? A wata aya Allah ta'ala ce: afaman wa'adnahu wa'adan hasanan, shin wanda muka yi mai alkawari, alkawari na gaskiya, kyakkyawan alkawari, fa huwa laqihi, kuma zai haɗu da wannan alkawarin da Allah ya mashi? Allah ta'ala ce kamar mata'anahu mata alhayatid duniya, yana daidai da wanda muka dan bulbula mai jin daɗin duniya, ya rayu shekara 40 ko 50 yana tambelansa, ya gama abin da ya gama, ya koma ga Allah, ya shiga wahala, yana daidai da wancan wanda muka yi masa alkawarin aljanna, alkawari kyakkyawa?
Alkawari na gaskiya yana daidai da wanda muka ji yadda shi daɗi, wanda muka ce wane ka yi haƙuri, ka bi dokokin Allah, ka bi tsare-tsaren Allah, ka bi shari'o'in Allah, ka bi yadda Allah yake so, ranar tashin alkiyama za mu saka aljanna wanda za ka dawwama a ciki, aljanna wadda ke da jin daɗi a ciki. Yana daidai da wanda shi kuwa Allah bai mai wannan ba, abinda aka bar shi ya yi yadda ya ga dama ɗan na shekara 20 ko 30 ko 40, yana gamawa ya koma ya shiga wuta. Kaga ai ba ɗaya suke ba ko? So don haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa hum darajatun inda Allah, masu kyautatawa mataki mataki ne, wani ya fi wani kyautatawa, wani ya fi wani ibada. Hum darajatun inda Allah. Haka nan masu saɓon Allah mataki mataki ne, hawan hawa ne, wani ya fi wani saɓon Allah. Idan alƙiyama ta tsaya, in ka ga zunubin wani, ka san lalle wannan oga ne, ya tafka bala'i a duniya. To kaji, amma kar ka kalli zunubin wane, ka kalli naka. Ka san mutanen da ke da wauta a yanzu, idan aka ce wane me yasa kake saban Allah, sai ce wai ni aka gani ba a ga su wane ba. Eh, ni fa taba kaɗai nake sha, wane fa har giya yana sha. Kaga wannan wauta ce. Eh, wai shi taba kaɗai yake sha, wane fa har giya ma yana sha, don haka shi zunubin shi ɗan ƙarami ne. Daga cikin alamomin taɓewa a lahira, mutum ya riƙa kallon laifin da yake wa Allah ɗan ƙarami. Alama ce ta taɓewa, mutum baya ganin girman zunubin da yake aikata wa Ubangiji. Jama'a muna gane wannan? Yawwa, shi yasa idan mutum yana sata kuɗin ƙasa,